Wai an sauke lefe. Wannan magana ba ƙaramin daɗi ta mun ba a rayuwa.
Laila kenan da ta ji daɗin sauke lefe da aka yi a jihar Kano. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan kuna biye da mu, za mu sa muku bidiyon yadda Laila ta nuna jin daɗinta wato da soke lehe da aka yi, musamman ma a jihar Kano. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Tuni dai Laila ta nuna jin daɗinta, musamman ma da aka ce an soke lehe, inda take magana akan cewa to yanzu ne za a ci gaba da auren mata, musamman ma wa'inda suka daɗe ba su samu shiga ba, inda take magana cewa dole sai an riƙa auren 'yan mata, sannan ma su kansu zawarawa su samu halin shiga, musamman ma a wannan lokacin. Sai dai an yi mamakin yadda aka ji ta a matsayinta na mace ta cire kunya ta yi magana akan cewa wato yawancin mata a yanzu saboda hidimar lefe ba sa samun auruwa, musamman ma a wannan lokaci, kamar yadda take bayani.
Muku na ƙara jinjina muku wallahi. A ashe kuna da wayo, kuna da hankali. An daɗe ana cutan ku, sai yanzu kuka farka. Sai ka shiga gidan mace guda ɗaya ka ga ƙandama ƙandaman mata ne kusan biyar ko shida, yadda ka san kana kiwon shanu ƙoshashu da su mata. Suna goge kafaɗa da uwa da ya, sai ka rasa gane ina uwar take, ina 'yar take. Mun yi yawa. Masu mata, matansu su ce ba za su ƙara musu kishiya ba. Marasa mata, kuɗin lefe ya hana su aure. Bayan ka haɗa lefe, ka ce za ka je ka kama gida, nan ma 'yar talaka jika talaka. Kina 'yar Malam Shehu, ki ce wai ke ba za a kama miki gida mai ɗaki ɗaya ba. Ki ce ke ba za a kama miki gida mai ɗaki biyu ba. Mun ɗauki burin tsiya mun ɗaura kanmu. Maza, na jinjina muku, na ƙara jinjina muku da kuka hana kayan lefe. A wallahi ni shawara ta ma guda ɗaya shine budurwa a bada 30,000 kacal kuɗinta na sadaki. Ka bar batun lefe a gefe. Mu ko zawarawa, daman kowa ya san cewa farashinmu ya sauka, ba mu da girman kai, ba mu da aji. A bada 10,000, in ta yi tsada a bada 8,000. Baki alaikum. Daman aure ana yin ta ne saboda a samu kwanciyar hankali, a samu nutsuwan zuciya. In kuka ƙi gandama gandaman matan da kuke zaune a gida, sai ka ga wai mace gabjejiya da ita, wai a ce mata wai budurwa. In kuka ƙi, bakin mu alaikum. Dama akwai ankon da muka ɗinka na Fatima, akwai ankon da muka ɗinka na Nana Gangare, akwai ankon da muka ɗinka na Fage. Ga baki ɗaya mun tara shi. Kowace anko sai mun yi ta. Kowace mace ta tara kaya a cikin akwatinta. Kar ka yadda ka yi akwati kuma dole in aka tashi zuwa a zo maka da gado da kula da gara, hankalinka kwance. Mu ne ba abin da ya dame mu. Mu lokacin mu ya wuce. Lokacin namu an mana akwati, amma yanzu aka janye akwati ma ba abin da ya dame ni. Ina da ankon su Ladidi ne, su Maryam, su Aisha, duk ina da ankon su a ƙasan akwati. Ina da sababbin kaya. In na shiga gidanka na maka kwalliyanka da shi, kar ka damu. Lefe dai an sauke, alhamdulillah. Wallahi lamarin da waƙar da Allah da arewa karkwace za ku zo ku yi lefen nan, a fasa lefe a sauke.
Laila ta ci gaba da nuna jin daɗinta, musamman ma a wannan lokaci, inda take ganin cewa soke lehe na ɗaya daga cikin abin da zai bada gudunmuwa na ganin cewa an auri 'yan mata, musamman ma waɗanda a yanzu suke gaban iyayensu kuma ba su auri ba. Wannan na ɗaya daga cikin abin da Laila take ganin cewa lallai an yi tunani kuma sannan an zuba basira sosai, domin kuwa zuba basiran nan da aka yi na ɗaya daga cikin abin da zai taimaka domin a samu sauƙin wato ragowar 'yan mata da ba su samu auruwa ba, musamman ma a wannan lokaci. Domin kuwa kamar yadda take kallo take bayani, ta tabbatar da cewa akwai mata kwararo-kwararo waɗanda suke yawo, su kansu ba su samu shiga ba, balantana a yi maganar su zawarawa. A wannan dai lokaci ana ganin kalaman da wannan baiwar Allah musamman ma ta yi, ana ganin cewa kalamai ne waɗanda tabbas idan aka tsaya aka duba su akwai abin da za a tsinta na ilimi a ciki. To amma sai dai a gani cewa ba a saba ganin 'yan mata suna hitowa suna irin wannan.
Wannan bayanin ba. Sai dai a wannan lokacin an yi mamakin yadda ita ta hito ba ta cire kunya ta yi wannan irin jawabin, musamman ma idan aka duba 'ya mace da take da kunya. A wannan dai lokaci ana ganin cewa bayanin da Laila ta yi, musamman ma ana kallon cewa a wannan lokaci 'yan mata sun yi tsada, wato maza sun yi tsada, wato 'yan mata ne kaɗai a wannan lokacin suke da arha, musamman ma kamar ka aika ne kasuwa ka so atamfa, musamman ma da ake cewa atamfan lokaci. A wannan dai lokacin ana ganin cewa a wannan gaɓa lallai bayanin da ta yi abin a tsaya a duba ne. To amma dai abin jira a gani shine, musamman ma a wannan lokaci, ko soke lefe zai yi tasiri idan aka yi duba da irin yadda ake ganin cewa lefe ba shi kaɗai ba ne wanda ake iya ganin cewa ka iya kawo musamman ma ƙarin auratayya ga ɓangarorin. Sai dai wasu na ganin cewa lallai maza, musamman ma a wannan lokacin, lefe na ɗaya daga cikin abin da ke sa su su gagara yin aure. Sai dai kuma wasu na ganin cewa idan har mutum na da zuciya, to lefe ba zai hana ya yi aure ba. Tuni dai aka ci gaba da kace na ce, musamman ma a wannan lokaci, akan wannan soke lefe da aka yi, inda ake tabbatar da cewa lefe babu shi a cikin addinin Musulunci, in dai an yarda da wato ƙa'idojin da mutum ya zo da su, musamman ma wato in dai bai taka ƙa'idojin addinin Musulunci ba, to aka tabbatar da hankalinsa da kuma sanin ya kamata shi, to za a ɗauki aure ne kai tsaye a bashi, musamman ma ko da a ɗakin shi ne wanda yake tazuranci, to za a iya ɗaukar aure a bashi, musamman ma idan aka yi duba da irin yadda 'yan matan yawanci ba sa auruwa, musamman a wannan lokaci. Idan aka yi duba da irin yadda ake ganin, musamman ma ana ganin cewa 'yan mata da yawa ga su nan zube ba su yi aure ba, ga tarin zawarawa. Ko a wancan lokaci ma, wato Abba Kabir Yusuf, wato gwamnan jihar Kano, tuni dai ya ƙirƙiro da wani wato sitting wanda ake yin magana a kan shi na auren zawarawa, inda tuni ya ba da gudunmuwar da ya aurar da zawarawa. Zawarawan dai da aka auren, musamman ma a wancan lokaci da Abba Kabir Yusuf ya aurar, ana ganin cewa hakan zai iya ba da gudunmuwa wajejen taimakawa samun sauƙin 'yan mata, musamman ma da ba su auri ba a wannan lokacin. Tuni dai ake kallon wannan tsare-tsare da ake ta bibiya na ɗaya daga cikin abin da ake ganin cewa zai ba da gudunmuwa sosai wajejen samun auratayya, musamman ma ta yawa, domin kuwa akwai mazaje da yawa wanda ake ganin cewa lefe na ɗaya daga cikin abubuwan da yake hana su yin aure. Sai dai kuma wasu na ganin cewa irin waɗannan kalaman da ake faɗi ba su da hujja balle makama, idan aka yi duba da irin yadda wasu ke jajircewa. Akwai wanda ma ba shi da wata sana'a cikakka, amma cikin hukuncin Ubangiji, a irin buge-bugen da yake yi, yake samun abin da yake tarawa har ya kai ga yin aure, kuma cikin hukuncin Ubangiji Allah ya ba shi sana'a. To amma sai dai kuma ana kallon cewa rashin sana'a ga matasa na ɗaya daga cikin abubuwan da ke hana su yin aure, ba wai ma maganar lefen ba. Idan aka yi duba da irin wannan matsalar ta wannan ɓangaren, ana ganin cewa idan har aka ci gaba da ganin irin wannan ƙalubale, to tabbas wasu za su shiga taitayinsu na rashin yin auratayya, musamman ma idan aka yi duba da lokacin da ake a wannan zamani. Tuni dai ake kallon wannan auratayya da Abba Kabir Yusuf ya yi, lallai abin a yaba masa ne, inda aka kira da cewa ya kamata wasu su yi koyi da shi, idan aka yi duba da irin yadda ya rage wato yawan zawarawan da ke ciki, musamman ma da kuma 'yan mata da ke cikin jihar Kano. Ana dai kallon cewa jihar Kano na ɗaya daga cikin waɗanda take da tarin zawarawa, domin kuwa zawarawa ma 'yan matan su kansu ma ba samun shiga suke ba. Kamar dai yadda Laila ta yi bayani, ta yi bayani akan cewa tabbas cewa idan har ya tabbata cewa 'yan mata su kansu lallai ba su samu shiga ba, to su kansu a matsayinsu na zawarawa ma ba za su hito su yi magana ba, domin kuwa an ce da na gaba ake gane zurfin ruwa. Ana dai kallon cewa wannan kalamai nata da suka yi, lallai takan iya fuskantar tsangwama daga wajejen 'yan uwanta, musamman ma wasu matan. Sai dai kuma wasu na ganin cewa idan suka kalle ta a matsayin cewa gaskiya ce ta faɗi, to ba lallai ba ne a ce wai har ta fuskanci irin wannan ƙalubale. Ana dai sa ran cewa idan har wannan mataki da wato gwamnatin jihar Kano ko kuma malamai suka yi tambihi a kan shi, ana ganin cewa zai ba da gudunmuwa sosai lallai wajejen ganin cewa an samu ragowar 'yan mata da suke yawo, musamman ma a kwararo, da kuma wato irin zawarawan da su kuma kansu suka hito daga gidajen mazajensu. Abin dai jira a gani, musamman ma a wannan lokacin, shin ko wannan doka da aka sa ta cire lefe ko.
Ko za ta ba da gudunmuwa musamman ma wajejen auratar da wato 'yan mata su ci gaba da auruwa, musamman ma daga ɓangaren matasa. Matasa dai su ne ake kallon cewa sun gaza yin aure saboda matsalar lefe a wannan lokaci. Abin jira a gani shi ne, shin ko matasan za su miƙe tsaye wajejen auren 'yan mata, musamman ma da suka ji labarin an cire lefe? Sai dai wasu na kallon cewa cire lefen nan da aka yi sam-sam bai kamata ba, ba a yi masa adalci ba wani ɓangaren. Idan aka yi duba da cewa shi kuma gidan da mutum yake da mace, su ma kansu sai sun kwaso wato irin kayan gara da musamman ma da kuma kayan ɗaki da za su kashe. Shi yasa wasu ke kallon cewa akwai taku na matsaloli, musamman ma da ba a taɓo wannan ɓangaren ba.